Ƙara samun dama don wanda da yake jira a kashe shi, Allah ya fito da shi daga fursuna. Ya talauce, Allah ya bashi mutane suka bashi kuɗi. Aka bashi mulkin da bai taɓa tsammani ba, don ko kamfen bai yi ba. Inda ya kamfen tsirarin wurare ne ya je, amma aka bashi mulkin nan. Ya shekara 8, abin da ya fara yi, sai ya fara yi ma arewa raga-raga. Ɗan uwan shi ba sa son shi, ba su zaɓe shi ba. Arewa da ta ba shi mulki, sai da ya yi ma sojojin mu manya da ƙanana ƙanana raga-raga, sai da ya ma tattalin arzikin mu raga-raga, sai da ya kai mu gwiwa, sai da ya nuna mu cewa mun kuskure, sai mun yi dama na sani, kuma na dama na sanin mulkin Obasanjo. Jonathan ya zo, abubuwa haka suka tafiya har aka zo yanzu a ƙarƙashin gwamnatin APC. Ita ma duk mai saurare, duk mai hankali, duk mai ji, wasu sun ji a jikinsu, wasu sun ji a jikunansu, wasu sun ji a wajen ayyukansu. Ba wanda ya ji wannan mulkin ba. Idan ka tara ɗaya Obasanjo, biyu Jonathan, uku wannan gwamnati ta Buhari, da cikin hali haka sai ka fara tunani. Shin wai wannan shine ƙasarmu ta cancanta ta samu? Ga mu da 'yanci na mulki, ga mu da dukiya tashin hankali, ga mu da arziki daga Allah, ga mu da arzikin mutane, amma an farka 'yan Najeriya kashi 70 bisa ɗari talakan talaka ne. Wanda ke takama da jarin miliyan 10 shekara 10 da ya wuce bai da jarin 100,000 yanzu. Wanda ke jarin miliyan 100 shekara 10 da ta wuce bai da jarin miliyan 1 yanzu. Karya kuɗin Najeriya ya karya jarinsa. Hauhawar farashi daban-daban da ƙara kuɗaɗe daban ya cinye dukiyoyin mutane daban-daban. Wanda ke iya ɗaukar ɗawainiyar mutanen 10 yanzu tashi bai iya ɗauka. Shi ya sa mutane za su tambaya, wai me ya jawo wannan? Abin da ya jawo wannan shine mun kasa samun 'yan ƙasa. Har yanzu babu 'yan ƙasa. Me ke akwai? Girkawa suna cewa mutane uku ke akwai a duniya, babu na huɗu. Sun raba mutane uku. Suka ce na farko akwai wawaye, kowace ƙasa sunansu fools, wawaye. Sai suka fassara wane su wane ne wawaye a cikin ƙasa. Wawaye su ne waɗanda su tunaninsu kullum kansu, su kaɗai, me za su samu, ya za su inganta rayuwarsu, ya za su samu dukiya, ya za su kare kansu da kowane irin bala'i. Su fa wawaye su ne wanda tunaninsu kawai ya fara ya tsaya a kansu kaɗai. Duk abin da zai samu wani a duniya, in dai ba su ya samu ba, kowa ya mutu, kowa ya talauci, kowa ya karye, kowa ya haɗari, kowa ya samu gobara, in dai ba gidansa aka yi gobara ba, to su ne wawaye.
Jifa ya wuce kanka
ya faɗa kan kowa. To wannan su ne jinsi na farko na za ka same su kowace ƙasa. Kishi na biyu kuma su ne ake ce ma masu ƙabilanci. Su tunaninsu duk abin da ba ƙabilarsu ba ne ya yi bai yi ba. Duk abin da ya same su ya samu, duk abin jin daɗi ya samu ƙabilarsu, duk abin farin ciki ya samu ƙabilarsu, duk abin ci gaba ya samu ƙabilarsu. Su inda za a yi gobara duk duniya ta ƙone, in dai bai shafi ƙabilarsu ba, to su ba a yi gobara ba. Inda za a yi annoba ta ciwo, in dai za ta shafi kowace ƙabila, in dai ba shafe su ba, to su ba a yi annoba ba. In za a yi ambaliyar ruwa, ta ci kowa amma kar ta ci ƙabilarsu. Wannan su ake ce ma masu ƙabilanci. Sai kashi na uku aka zo 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa su ne waɗanda kullum tunaninsu, wace gudunmuwa za mu bayar a ci gaba, wace gudunmuwa za mu bayar a gina ƙasa. Idan wani ciwo ya samu wani, za ka ji ɗan ƙasa ya ce kamar shi ya samu ciwon nan. In aka yi mutuwa a wani wuri, wani jinsi, ɗan ƙasa zai ji kamar jinsin su ne ya mutu. In wata kabila ta samu matsala, ɗan ƙasa zai ji kamar shi ne kabila ta samu. To aka ce to, ba a gina ƙasa. Ƙasa ba ta ginuwa, ƙasa ba ta ci gaba. Duk arzikinta na Allah, duk arzikinta na kowane irin arziki, duk arzikinta na mutane, ba ta ci gaba in aka samu akasarin mutane 'yan ƙasa Wawaye ne da ƙabilu sun rinjaye 'yan ƙasa. To matsalar shine yadda ake gudanar da mulki, yadda ake sarrafa dukiyar mutane su ke sa mutum ya ji ya zama ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Amma bai yiwuwa a farka a samu misali ɗan siyasa ɗaya ya saci biliyan 10, talakan da ke ƙauye an kore mashi shanu, an sace mashi dabbobi. Sansanin 'yan gudun hijira, ba abinci, ba ruwa, ba wurin kwanciya. Wannan mutumin ɓata lokacin ka kake ga cewa ya zama ɗan ƙasa. Ɓata lokacin kake, yana nan a matsayin ko ya zama fool ko ya zama mai ƙabilanci. Kullum ƙoƙari yake ga ya za a iya gyara dukiyar shi da aka raba shi da ita, ya za a iya kare rayuwarsa shi kaɗai, ta kansa yake yi ba ta kowa ba.
To idan muka duba bayanan ka kenan, za mu iya cewa kamar yadda ka ce har yanzu haƙar mai haƙar ci gaba mai haƙar rijiya ce aka samu.
Yana ƙara ƙasa, yana ƙara cewa yana ci gaba.
To idan muka yi la'akari kuma da halin tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki, ana ganin Najeriya ita ce kan gaba a nahiyar Afirka a wajen ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki da kuma tsarin shugabanci da dai sauransu. Kana nufin kenan in dai irin wannan ci gaban ne gaba ɗaya yankin ma Afirka akwai gyara kenan a tsarin su?
To akwai ƙasashen Afirka wanda ba su kai mu arziki ba, ba su kai mu yawan mutane ba, amma rayuwar mutanensu ta fi rayuwar mu inganci. Sun fi mu kwanciyar hankali. Kadiba, ai abin nan duk magana ce ta shugabanci da mabiya. Kadiba Rwanda, yaƙi aka yi, aka yi wasu jinsi kisa irin na kiyashi, amma da yake suna da shugaba wanda ya san abin da yake, wanda yake da natsuwa da hangen nesa, wanda ya iya rarrashin mutane. An dawo yau daga Najeriya sai ga an cika jirgi an ce Rwanda, me aka ce? An ce conference Rwanda, an ce case study a Rwanda. Saboda bi, saboda da mutanen da shugabanni da masu wanda ake bi da wanda ke bi sun yarda su zama 'yan ƙasa, su yafe ma juna, su gina ƙasarsu saboda sun san ba su da wata ƙasa sai tasu. Mu ma nan Najeriya ba mu da wani option illa mu gina ƙasarmu. In ba haka ba, wallahi babu wata ƙasar duniya, in ƙasarmu ta ɓalle ta rogaje, ba ƙasar duniya da za ta iya ɗaukar 'yan gudun hijira miliyan 200. Ba za a iya ba. Saboda haka ƙasarmu ƙasarmu ce, amma matsalar ƙasarmu shine matsalar shugabanni da mabiya.
Ganin yadda ka nuna inda matsalar ta samo asali, idan har ana so a ɗinke wannan ɓarakar da musamman yanzu yadda za a gudanar da bikin cika shekaru 60 a nan gaba, nan da wasu shekaru masu zuwa, a ga cewa an samu daidaito na arziki, zamantakewa, ci gaba ma ta ɓangaren gine-gine da dai sauransu a ƙasa baki ɗaya. Waɗanne hanyoyi ya kamata a bi ganin yadda a baya ka ce akwai ƙasashen da a bayan mu suka samu 'yancin kai kuma ba su arziki ba, amma kuma ga yanzu sun fi mu ci gaba.
Ba su kai mu ba. Sun suka yi rariya suka ɗauko ta tankaɗa. Duk wanda ya zo neman mulkin su tun daga local government har sama suna ɗora shi akan rariya. Ita rariya idan ka zuba mata gari, in dai ka yi tankaɗe ko baka iya ba, in dai ka ɗora ka ba da dama rariya ta yi aikinta, za ta fitar maka tsaba daban, ko ta fitar maka da gari daban, ta fitar maka da dusa daban. Banda rariya sai suka kawo sikeli, za su ɗora duk wanda ke neman mulki sai sun ɗora shi akan sikeli su ga ya yi masu. Mu ma nan ƙasar in muna son mu ci gaba, in muna son ƙasar mu ci gaba, in muna son a daina renin da ake mana yanzu da kaje duk ƙasashen duniya da kaje ka ce ka ɗan Najeriya ne, a nema kallon hadarin kaji, kallon wulakanci, kallon kaskanci.